Salamu alaikum. Sunana Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi, nake magana daga nan jihar Sokoto. Mun zo nan wajen Maulidi na Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, sai muka ga wasu kafofin yada labarai suna yada cewa an naɗa tsohon sarkin Kano khalifan Tijjaniya a Najeriya gaba ɗaya. To hakika wannan labari bai inganta ba. Sheikh Muhammadu Makki Inyas ya ce ne Shehu Ibrahim ya taɓa naɗa Khalifa Sunusi na farko lokacin da aka tsige shi, saboda a rarrashe shi daga raɗaɗin abin da ya same shi na tsigewa. Sai ce kuma sai gashi yanzu Khalifa Sunusi, Sarki Sunusi shi ma an tsige shi, sai ya ga ya zama khalifan wancan kenan. To amma ba maganan khalifancin Tijjaniya ake yi ba, yana nufin shi ya yi kama da wancan kakan nashi wajen tsigewa, saboda Tijjaniya ba wai tana zube ne a haka ba ta da jagora, bare a ce yanzu tana bukatan a naɗa mata jagora. Kowa da ya zo taron nan ya san waye ya bashi ɗariƙa, ya san muƙaddamin da yake bi, ya san khalifan da yake bi. Kuma shi lamarin khalifanci ba abu ne na wasa ba, ƙaramin lamari ba ne. Asalin lamarin yadda yake, Allah da ya yi halittansa ya naɗa Annabi Adamu shine khalifansa na farko. Qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To annabawa su ne khalifofin Allah na farko, su suke isar da saƙon Allah, su suke shiryarwa. To bayan annabawa sun wuce, akwai waliyan Allah, akwai almajiran annabawan nan, su ne suke ci gaba da ɗaura wannan aiki. To khalifan Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine Shehu Ibrahim Inyas. Shi kuma Shehu Tijjani shine ya gaji sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗariƙar daga annabi aka karɓo ta, ta fito ta hannun Shehu Tijjani. Shehu Tijjani yana da khalifofi da yawa, amma a cikinsu babu kamar Shehul Islam Sheikh Ibrahim Inyas, shine sahibul faida, shine kuma jagoransu. To haka shi ma Shehu Ibrahim Inyas yana da khalifofi da yawa, suna nan ne kamar general general na soja, suna nan da yawa. Sannan akwai 'ya'yansa wanda suke khalifantakansa, su khalifofinsa ne. Sannan kuma ga almajiransa a ƙasa-ƙasa wanda su khalifofinsa ne. To ba na ganin akwai wani gurbi na bukatan wani khalifa wanda har zai sa a ce za a naɗa sarkin Kano da aka tsige shi. So muna so a san cewa Tijjaniya ba jama'a ne da suke zaune haka ba su da jagoranci suna jira a naɗa musu ba. Dukkanmu muna da khalifofinmu, kuma shi dai Sarki Sunusi shi ma yana daga cikin masu yin wannan ɗariƙa cikin muridai, amma ba wai shine jagoran tafiyan ba. Salamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wal fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To jama'a, assalamu alaikum. Ina yi wa kowa fata alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya, alhamdulillah. To ana ta cece ku ce akan abin da ya shafi halifanci wanda aka bawa Muhammadu Sanusi na biyu. Mutane su san meye suke yi, kuma duk abin da zaka rubuta ko zaka faɗa, ka tabbatar kana da hujja kuma kana da tabbacin cewa in an tambaye ka wannan abin da ka faɗa din, zaka iya maimaita shi, kuma gaban Allah subhanahu wataala zaka iya ba da shaidan abin da ka faɗa gaskiya ne. To bayan haka, kamar yadda mutane suke ta cece kuce cewa Muhammadu Sanusi an ba shi halifanci, gaskiya ne an ba shi halifanci. Halifancin da aka ba shi ya kamata mutane su sani ko kuma su fahimta. Duk abin da aka yi nan, alhamdulillah, a gabanmu aka yi, kuma muna Sokoton nan, duk zirga-zirgar da aka yi gidan Shehu Ɗahiru Bauchi ne, shi wajen Halifa Sunusin ne, duka muna nan. Abin da yake faruwa shine bayan an idar da zikirin Juma'a da aka gudanar, wanda an yi zikirin Juma'a guda uku muhimmai a nan Sokoto. Akwai wanda aka yi a Presidential Lodge da ke kusa da Government House, wanda Shehu Ɗahiru Bauchi shi jagoranci wannan zikirin Juma'a.
Akwai zikirin Juma'a da aka yi a inda ake makon Shehu, wanda a Hababu da kuma wasu daga cikin mutanenmu na nan su suka jagoranci wannan zikirin Juma'a, da kuma wanda shi Halifa Sunusi ya je shi. To alhamdulillah, bayan an idar da zikirin Juma'a, aka bayyana Halifa Sunusi a matsayin halifa wanda ya gaji kakansa, ba wai wanda zai zama shine halifa na duk Najeriya ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, batun da ake cewa shi Shehu Ɗahiru radiyallahu ta'ala anhu ba halifa Tijjaniya bane, waye bashi wannan ma? In kana wannan magana ma, duk wanda yake da hankali ko kuma yake da zurfin tunani bai kamata ma yayi wannan magana ba. Yanzu Shehu Ɗahirun zaka kalla ka ce wai waye bashi halifanci na Najeriya na Tijjaniya? Shehu Ɗahirun zaka kalla ka faɗi wannan magana? Wannan ba muhallinka bane, ba bai shafe ka ba, da matsayinka na ɗan Tijjaniya, amma kai baka isa ka ce Shehu Ɗahiru Bauchi waye bashi halifanci na Tijjaniya ba. Wannan bai kamata ba ɗan Tijjaniya na irin wannan magana ba. Idan wani ɗan Izala ko Basalafi wannan abun, ba mu iya yin mamaki ba, amma kai kana ɗan Tijjaniya kana mamaki wai aka yi Shehu Ɗahiru Bauchi ya zama halifan Tijjaniya na Najeriya. Wannan wani irin magana ne? Baka san ma me kake ba. To abin da yake faruwa shine an ayyana shi ne a matsayin halifa na babansa, ya gaji babansa. Yanzu ni idan babana malami ne ko shehi ne, idan babana ya yi wafati aka ga ban dace da halifanci ba, za a iya ɗaukan halifancin a bawa almajirinsa ko a bawa jikansa, ya zama halifan babana. Ni kuma sai tsaya a matsayina inda nake, ko malami ko ɗan kasuwa ko wani abu makamanci haka. Amma shi Halifa Sunusi ba wai halifa na Najeriya ba ne, halifa na babansa aka ba shi, aka tabbatar da shi. Saboda ba ka ce ni halifan babana ne kawai, don babana shehi ya rasu kawai na dawo halifansa ba, ba kai saka haka ba. Dole sai shi.
Halifofin Shehu Ibrahim suna nan bana a duniya.
Halifofin Shehu Ibrahim suna nan a duniya da yawa.
Amma Halifa Shehu Ibrahim ya ce wa Halifa Sunusi wanda ya riga mu, Shehu Ibrahim ya ce shi halifarsa tare da akwai halifofin Shehu a duniya.
Tare da duk sauran halifofi a duniya, Shehu Ibrahim ya ce Halifa Sanusi wanda ya rigaya shine halifansa.
Saboda haka yau ma ga Muhammadu
Saboda haka duniya, Shehu Ibrahim ya ce Halifa Sanusi wanda ya rigaya shine halifansa.
Saboda haka yau ma ga Muhammadu Sanusi.
Saboda haka Yau ma ga Muhammadu Sanusi.
Muhammadu Muhammadu Halifa ne, shi ma halifa ne yanzu. Maulana Shehu Muhammadu Makki ya ce muna faɗin wannan saboda godiyan Allah ne.
Saboda haka Shehu Muhammadu